To kowa da mutanen gari da ku da kowa, to kowa bai kamata a ce yayi fatan a samu wannan ba. Ko muna roƙon Allah, Allah ka sa a duk inda muke mu zama mabuɗi na alkhairi, mu zama makulli na sharri. Wannan shine abin da muke fata. Magana ta ƙarshe da zan yi, maganan wannan hayaniyar da ta taso akan maganan taron da za a yi a Abuja, wanda ya shafi maganan Quran Festival suke cewa ku? To, bikin Qur'ani. Jiya na yi magana ba direct ba, amma gabar da na ɗauka kawai ne magana gaba ce guda ɗaya, sai na ga wasu daga cikin ‘yan uwa wanda nake mutunta su, nake girmama su, sun turo min saƙuna. Maganar da na yi magana ce guda biyu ake so a haɗa ta ta zama guda ɗaya. Ƙa'ida ko tana cewa man ja'ala babaini babin wahida faqad qasa qiyasan fasida. Matsala guda biyu in ka ɗauke ta ka dunƙule ta kamar yadda ita ɗaya, to kayi ƙiyasi ɓatacce. Idan ka ce taron da za a yi da sunan bikin ƙur'ani, kalmar biki sana a haɗa ta da ƙur'ani, in ka ce wannan ba daidai ba ne, ya saba wa sunna, kana da damar ka faɗi wannan. Sannan dole sai mun bambanta tsakanin yadda Ibn Rajab al-Hanbali ya rubuta littafi Alfarqu bayna nasihati wat ta'ayyib, bambanci tsakanin nasiha da cin mutuncin wa mutane. Yau shugaba Abdullahi Balalau ina da namban wayarsa, ina iya buga mai waya ya ɗauka, in na tura mai saƙo zai saurara, zai dawo min da amsa. Dan Allah maslaha idan wani abu ya taso in kira shi ko in ce ina son ganin shi, shine hanyar da tafi zama aslam a matakin farko, ko ya ji ni a social media na mai kata-kata. Eh, shine abin da to wasu saboda wai suna da matsala da izala, wai sai ya zamanto dole mu ma sai sun saka mu cikin matsalarsu. Ni ba haka nake ba. Ƙa'idar da na sa ma kaina, yadda kaga Allah ya ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin, na rantse da Allah su shugaba Balala ko ba Ahlus sunna ba ne, su yan bid'a ne, idan an kawo abin da ba su da alaka da shi, wala ba zan iya jingina musu ba. Shine adalci. To in kai kana da matsala da wani, kakkace to tunda ina da matsala da wani dole ma kowa sai ya zama yana da matsala da shi. So masu wannan tunanin su sani har abada, har gaba da abada, ni ba zan yi faɗa da shugabannin izala ba, ba zan yi rigima da su ba, kuma ba zan ci mutuncinsu ba. Kuma duka ɓangarorin guda biyu, la izalar Kaduna wala izalar Jos, alaƙa ta da kowa alaƙa ce ta mutuntawa da girmama. In ka yi abin da ba daidai ba, in ina da hanyar da zan ma nasiha ka gyara in ma. In ta kama in yi magana a wajen karatu, to zan yi magana da in ka saurare ta za ka fahimci magana nake ta babin ƴan uwantaka don a gyara, ba wai don in yi attacking ɗinka don in ci mutuncinka ba. Ni shine abin da zan yi. So maganan nan sai aka haɗa abu guda biyu. A ce taron ya saba wa sunna ko kalmar da aka amfani ta, kaga wannan abu ne daban. Cewa kuma taron yana da alaka da wata siyasa, shi ma kaga wani abu ne wa daban. To sai aka ɗauko waɗannan ababen guda biyu sai aka yi me? Sai aka yamutsa su guri ɗaya. To in wani ya zo ya ce taron yana da alaƙa da wata siyasa, yanzu da wanda ke kan mulki da wanda bai kan mulki, waye ya kamata wani ya fi saurin neman jama'a da hanyar da zai tara jama'a? Eh, wanda ke kan wa? Wanda ke kan mulki ne yake buƙatar hanyar da zai tara jama'a don samun mulki, ko wanda ke kai? Wanda bai kai. To duk Najeriya yanzu dan Allah ina ne aka fara gangamin wani abu saboda siyasa? Eh, duk Najeriya. Kai dai ka san cewa shekara ta 2027, to da bayan inda aka fito ne, mutum ko kafar gawa ne shi ba zai nuna min arewa ba. Tunda yanzu ai riskin rayuwarmu muke yi yanzu, abinda muke fesin yanzu yana da haɗarin da kuskure in aka samu kana ejin cewa Asadu Sunna ya mutu, kai kana zaune a gidanka baka sani ba. To ko kai kafa gawa ne ka nuna min arewa?
To shekarar da baya da ta wuce da muka tashi muka zagaye duk arewan nan dan nemo wa arewan mafita, a lokacin da muke wannan kuma zagin mu ake, ana cewa mun karɓi kuɗi. Eh, to yanzu ina ne aka fara? To sai ka duba gani ina ne aka fara wani abu wanda yake da alaka da siyasa, ballantana har wannan abin kafin ma a zo yi a ce yana da alaka da wa. Ka ce kalmar ko taron ya saba wa sunna daban, ka ce kuma yana da alaka da wata me. To wanda ya wannan da'awa yi, ya kamata in yi da'awar sai ya kawo hujja na cewa gashi yana da alaka da kaza. Ita ce maganan ni da nake yi. Na ce masu fa surutun nan da maganan nan, duk wanda ya magana ba annabi a cikinsu, ballantana ba kuma wanda maganarsa take a Bukhari ko Muslim ko Qur'ani, ballantana maganarsa ta zama hujjawa ƙaɗiya. Duk wanda zai kawo labarin cewa abu kaza za a yi, da Allah hujjar in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ta gasgato akan shi ko bata gasgato ba? A to shikenan kawai sai mutum ya zo sai ba da labari kaza, sai ce kaza za a yi, saboda kawai ya zama sabon annabi, sai mu ɗauki mai maganar sama gasgata ta ko da hujja ko ba mai ko ba hujja. In abin da ya sa ne wannan magana ko idan ba mu tare wannan abin ba, nan gaba zai zamanto duk wani taron addini da za a yi sai an siyasantar da taron. In kun zo za ku yi wa'azi a jiha, a ce to taron wa? Taron siyasar wani ne. In wani wata semina kuka shirya za ku yi, sai a ce ita ma seminan taron wa?
Siyasan wani.
Taron siyasan wani ne. In wani in wa'azin jiha kuka shirya, in wa'azin ƙasa aka yi mai
Ya haska mu ba
So shine dalilin da yasa muke wannan magana.
Na'am.
Eh, bari mu karasa. In kai magana nan gaba siyasantar da komai za a yi.
Na'am.
Duk abin da yake da alaka da a wannan, in ka zo sai a ce to siyasar wane ne. To kafin a kai ga wannan, ya zama dole a takawa abun birki. In ka ce abu kaza yana da alaka da siyasar wane, to me hujjarka, me dalilin ka? Fito faɗi hujjarka da dalilin ka inda ka samu, kuma ya bayyana kaman bayyanar rana sannan take bulluwa. Amma ba za ka zo kai magana ba, ko mutane su zo su yi magana, ka ji ana ta cewa ai an ce a kira su wane, kar a kira su wane, saboda su wane in an ba su kuɗi ba za su karɓa ba, waye wa duk waɗannan maganganun. Kuma sai ka ga mutumin da yake fasiki fajiri lamba ta ɗaya, wani ma aƙidar safa ta zagin sahabban manzon Allah ne, amma ya yi magana sai ka ga ahli sunna wai ya ɗauki maganganun sa ya ji ya ɗora a fejinsa, saboda kai magana tana da alaƙa da tuwo. Eh.
Na'am.
Shi yasa yanzu a Najeriya gwargwadon yadda ka kware gurin zagin gwamnati, gwargwadon malantarka, ba gwargwadon me kake karantarwa ba, suwaye ɗalibanka, wa ka karantar, ba shine ma'aunin malanta ba. Gwargwadon yadda ka kware gurin zagin shugabanni, to gwargwadon yadda za a ɗaga ka a matsayin malami na Allah ba. Haka ake yanzu a Najeriya ba. Saboda haka wannan ne shine abin da zan faɗa. Al'ummar da za ta je ta ga tankan man fetur ya fashe, ta san cewa in ta je ɗiban man fetur ɗin yana iya tashi mutane ya mutu, ya faru a wani guri, amma gobe bai hana sai sun yi mai su.
Na'am.
Za ka tsaya kana ɓata lokacinka a kansu? Eh? Ko yau ko a Bidda sun je ɗiba kuma ai ka ji.
Yi mana.
Eh, su ne za ka tsaya ka ɓata lokacinka a kansu? To maganar da na faɗa, in kuka lura duk sanda irin wannan matsalar ta faru, za ku ga irin yadda ake attacking ɗin malaman da suke da alaƙa da sunna ya bambanta da yadda ake attacking ɗin duk ragowar malamai.
Na'am.
Yanzu maganan nan, yadda shugaba Bala Lau ya fito ya faɗa ya ce akwai taron, ni ban san komai akwai taron ba, kuma ban da alaƙa da shi.
Na'am.
Da Allah ɗan gidan Ɗahir Bauchi Malam Ibrahim ya fito ya magana ko bai ba? To sai ku je ku duba ku gani irin yadda ake attacking ɗin shugaba Bala Lau, haka ake attacking ɗin ɗan gidan Ɗahir Bauchi. A'a, ku je ku duba, ku je ku duba ku gani. So akwai waɗanda in irin waɗannan munasabobin suka faru, akwai wata ƙiyayya dangane da mu a kansu ta aƙida, to ba za su iya fito da ita ba sai an samu wannan munasaba. Mu kuma a cikin mu Ahlus sunnan, wani yana hassadar wani.
Sai idan wata matsala ta faru sai ya fito ya bayani, kai za ka ɗauka addini yake karewa. Kuma na rantsi da Allah ƙarya yake, a bayanta akwai wata buƙata da bai biya ba, sai ya goya da ita. Wannan shine abin da yake faruwa. Wadda haka Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, ya samu gama da duniya lafiya. Mu wannan mu shine saƙon mu. Allah kuma ya samu gama da duniya lafiya. Maganan taro ko ayi ko ka ai ba abin da ya shafin ba ni da alaka da shi ko kusa ko wata nesa, ban daga cikin wanda suka shirya taron ko za a yi. Wannan shine. Allah ya samu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.